Akwai 'yan wanda suke idonsu na kansu, wanda su ba su sami irin wannan rayuwan ba, to irinsu ne suke damun mu yanzu.
A bisa aikin da kike yi a Arewa, me ke haifar da yawaitar shaye-shaye a tunani da binciken ku? Ta yaya za mu gina arewar da muke muradin gani, alhali iyalanmu da wasu da suka shafe mu suna ci gaba da samun matsala ta lalacewa, rikici a cikin gida, rashin aikin yi, tattalin arziki yana karyewa? Yaya za a yi mu samu mafita? Mun gane cewa rayuwar matasa da dama tana cikin hatsari, domin kuwa rayuwar matasa musamman a cikin al'umma tana tagayyara ta hanyar shiga matsaloli irin na shaye-shaye. Wannan ce ta sa za mu tattauna a cikin shirin Mabuɗi na wannan mako, inda za mu tattauna da wata ƙwararriya da ta shafi harkar da matasan da yaran da ma duk wasu masu irin waɗannan ɗabi'u da yanda ya kamata a shawo kansu. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni a cikin shirin Mabuɗi. Kafin mu tsunduma a cikin shirin, ya kamata ku je ku duba shafukanmu na sada zumunta, ku bi kuma ku raba ma 'yan uwa da abokan arziki a shafinmu na Mabuɗi Show, sannan kuma yana kan YouTube duk sanda kuke son ku kalli hirarrakin da muke yi. Salamu alaikum.
Walaikum salam.
A to, da wa muke magana?
Ta sunana Sadiya Muhammad.
Sadiya Muhammad, menene aikinki?
Ke ni malama ce. To malama ba wai malamar aji kawai ba. Malama na fannonin rayuwa iri-iri, kala-kala.
Ba an ce malama dama za a ce to cikin aji take.
Aji, eh, haka.
To kamar wani irin malinta kike yi to da ba ta ajin ba?
To muna taimaka ma mata, matasa, yara a fannin yadda za su yi rayuwar duniya da fasaha da ilimi, ba wai kawai na da ake koya a aji ba, na
Na yau da kullum?
Na yau da na kullum, na zamantakewa, na kan aiki, ayyuka haka da sauransu.
To abin da ya sa muka ce mu yi wannan shirin shine akwai matsala ta harka ta shaye-shaye ɗin nan, wanda kuma mun yi a baya wani shirin da ya shafi haka, amma kullum muna son mu shiga magana sosai saboda matasa suna samun wannan matsala, musamman da kika ambaci cewa musamman mata da kika yi magana, kin ga an san shaye-shaye maza na yi, mata na yi, to amma ina ga dama mata a matsayinsu na iyayen yaran gobe akwai hatsari sosai a ce an same su da wannan. Shin mu koma daga tushe, a bisa aikin da kike yi a Arewa, me ke haifar da yawaitar shaye-shaye a tunani da binciken ku?
To, cikin bincike-bincikenmu, saboda ni 'yar jarida ce.
Masha Allah.
Yawwa, so muna samun labarukan akan abubuwan da ke sa matasa da mata suke shiga shaye-shaye. Duk dai abin ɗaya ne, kawai na wani ne ya fi na wani. Na fannin mazan an riga ya yi yawa.
Ya zama ruwan dare.
Yawwa, so na matan ne yanzu da yake bada mamaki, kuma har yanzu ba a cimma menene ainihin abun ba. Da muddin an ce to ga dalilin da ya sa, sai ka zo ka gani wata ma ba wannan dalilin ba ne ya sa take wa'annan abubuwan. So har yanzu dai ana ta kan ƙoƙarin yadda za a yi a san menene yake janyo shi. An san abubuwa da yawa, amma dai har yanzu dai ana kan hanya.
Har yanzu, Wasu sukan yi tunanin cewa kamar akwai maganar talauci, akwai maganar rashin aikin yi, matsin lamba daga gida, irin takurawa ɗin nan, ko kuma raunin iyali. Akwai wa'annan a cikin abin da ake gane?
Akwai eh kaga Na matan ana haɗa shi da danganta shi da idan aure, rashin da zaman aure, akwai rikici ko maybe a rabu. To kullum mace in aka rabu, akwai wanda dama ta bar gidan iyayenta, babu ma gidan iyayen, babu ma inda za ta je ta zauna. So babu wani abu da zai taimaka mata ta kula da kanta, ta kula da 'ya'yanta.
So ire-iren waɗannan na sawa Yana takura mata, ta samu kanta kawai a cikin wani hali da zai sa ta fara wa'annan.
Zai takura.
Wata sa'in kuma zaka ga kawai son rai ne ke jan mutum ya yi abubuwa. Wa'yansu na yi, ni ma bari na yi.
Bari, oh, kwaikwayo.
Kwaikwayo haka, ba da sanin abin da zai zo ya haifar ba daga baya. Zaka ga ka fara kaɗan kaɗan ne, kana jin daɗin shi, yana yanda suke faɗan yana mantar da su abubuwa, Damuwa.
Abin da yake gabansu.
To, ko kuma wa'yansu sai ka ga wai ba za su iya bacci ba sai sun sha magani. Mafi yawa daga magungunan da ake sha ne, maimakon ya taimaka sai kuma ya zo ya zama illa. To duk ana samun wannan.
Wasu kuma za su sukan ce wai a shaye-shaye nan da ake matsala, duk da matsala ce mai zaman kanta, amma wasu na ganin cewa akwai wai rashin ilimi da rashin wayewa. Haka ne kuwa? Tunda ana nufin kenan masu ilimi ba sa yi?
Da kawai 'yan zaune gari banza aka sani da shaye-shaye. In kawai ka ga mutum shaye-shaye, zaka gani bai da ba makaranta, ba ilimi, bai zuwa makaranta, ko an kai shi ya gudu, ko ma kila ya bar gidan iyayen shi, ko ma ba gidan iyayen.
Ba
Kawai ana ganin akan titi kawai suke rayuwa shine. Amma yanzu shaye-shaye kan daga gidajensu suke yi, makaranta suke yi, ba ma wai wanda ba talauci ba, da gatansu da komai. Amma shi yasa dama na ce maka abubuwa da yawa ke sa matasa da matan suke yin wa'annan. Har yanzu ana kan hanyar a ga menene yake sa su da kuma yaya ne za a yi a tsaida me ke saka su.
Su yi wannan. Eh, to yanzu amma ku a naku ga bisa a kungiyance, me sunan ƙungiyar ki?
Dynamic Consultant and Learning Hub.
So su Dynamic Consultant din su irin za a yi akwai tuntuɓa da sauransu, a tattauna da ku ne ko yaya? Menene ainihin aikin da kuke yi a cikinta?
To, muna aiki ne da mata da yara. Muna kawo su, mu ba su dama, mu gaya musu abin da ya dace kamar yanzu a zamantakewan a communities ɗin.
Eh, cikin mutane.
Yawa ciki yawa mu ana abubuwan da ba su sani ba, abubuwan da za su taimaka ma kansu, yanda za mu jawo hankalin gwamnati da mu kanmu mu haɗu a zo a taimaka musu da ko da grants ne mu nemo haka Tallafi haka, da kuma ba ma ko da yaushe ba wai ma tallafin ba ne, a'a, su san su waye su, me za su iya yi, akwai dama, akwai gata in suna nema, a koya musu da training na kan skills.
Ɗan wani ɗan tallafi.
Akwai vocational training, akwai skills training, akwai yawa Ƙananan sana'o'i.
Irin na ƙananan sana'o'in nan.
Waɗansu su suna yi amma ba su san ma yadda za su ci gaba da shi ba ko ƙayatar da shi. Waɗansu su kuma ba su da hali, ba su san yadda za su samu ba, ba su ma san yadda za su fara ba. To irin wannan daman da muke bayarwa, irin shi ne in suka zo suke samun tallafi ko wani ilimi akan abin da Shawarwari, abin da ya kamata su yi.
shawarwari.
So kullum dai mu gargaɗinmu is dole ne su nemi su faro daga inda suke, community ɗinsu.
Daga ƙasa.
Daga ƙasa. Dole ne daga nan ne zaka ji, zaka gani, zaka koya. Duk dai in baka zuwa masallaci, in kai ba musulmi ba ne, zaka je church.
Sorry.
In ba haka ba, Kowa na da waya a hannu yawanci.
Makaranta.
A wayan nan ana ji, ana gani, ana sani. Wata ranan wayan akwai abubuwan da ake amfani da shi ta gefen mara kyau, amma mafi yawa matasa yanzu suna samun ci gaba a waya, yanda za su sarrafa abubuwa, yanda za su yi rayuwa. To kullum dai akwai wayannan Yawa, ƙalubalen, kuma akwai platforms ɗin da za su iya samun wannan ilimin.
Eh, ƙalubalen.
So kullum mu dai muna nuna musu, muna janyo hankalinsu, muna zuwa makarantu, muna aiki da gwamnati, muna haɗuwa a yi baza, ga mu nan, ga abin da muke yi. Wata wa'yansun suna zuwa ana taimaka musu, suna samun sauƙi, suna samun ci gaba, kuma muna ji daga wurinsu a abubuwan da muke yanda ya taimaka musu.
Ga inda kuke. Eh, to ya kike ganin tasirin shi wannan shaye-shayen ga mutum a ɓangaren nasabar abin da iyalai? Kamar misali tasirin shaye-shayen na mutum kenan, amma kan iyalansa, misali magidanci ne yana wannan shaye-shayen, yaya abin zai iya shafar iyalin nasa?
Eh to, sosai.
Musamman tunda kuna harka ne da maganan yara.
Da maganan yara, in kana jin matan suna magana, zaka ji to babu tallafi, baya taimakawa, saboda hankalin shi baya nan. So kaga rayuwa ba zai tafi yanda ake so ba. To in aka ci sa'a matar tana da jajircewa, tana da ƙoƙarin tashi nema, ko kuma tana da ilimin inda za ta je ta koyi sana'a, ta yi sana'a, ta ci gaba, za ka ga dai at the end of the day dai ita ne dai take riƙe da gida.
Take kula.
Take kula. Sai ka ga ba za ta biye ma mijin ba, in ya zo, in ya kawo, in ba haka ba yaranta gidanta gidanta ne. To ma aka samu akasarin haka, in aka zo tun farko dama ba ta da tallafi, babu support, babu, ko akwai ilimin babu aiki, babu kuma kuɗin da za ta yi ta taimaka.
Babu. To ba ta da tallafin.
To shi yasa sai ka gani yara sai su shiga wani hali. Ba a samu a wurin uba ba da ya kamata, maman ba za ta iya taimaka musu ba.
Uwa kuma ba ta da shi ita ma.
Kuma koda tana ƙoƙarinta, ka san yara kullum suna da ido akan abubuwa masu kyau, me za su samu. So da sun fita waje, abu da zai sa su janye musu hankali nan da nan, yaro ba kowane yaro ba ne za ka gani yake jurewa.
Yake iya jurewa.
Mafi yawa da suke cikin duk abubuwan nan da babu kyau, sabida haka irin haka ne. To gida ba a taimake su ba, ba wani, ba mafaɗi, babu mai kiransu ku taimaka musu. Amma a waje kan gashi nan ba ma sai sun
Sai ba sai ma sun nema za a ba su.
Yawwa, kuma damuwa yanda kullum suke gaya ma junansu, in ka sha wannan damuwa ka za ta warke. So da shi ne ake fara jin ra'ayinsu. Ba za ka damu ba, za ka ji kaman kana raye ne ba ka raye ne. To da haka har sai ya zo ya tafi da tunaninsu da kominsu ga baki ɗaya. In suna da aure ne, ya raba aure, ya raba shi da gidan shi, ya raba shi da iyalan shi, ya raba shi da sana'an shi. Haka.
To in muka kalla kuma, to za ki ga misali, ban san me za ki ce akan in kika kalla kamar daga Kano zuwa Kaduna, Sokoto, Yobe da wasu mafi yawancin jihohinmu ɗin nan, za ki ga shaye-shaye na da alaƙa da maganar rashin tsaro, fyaɗe, barace-barace, fashi ɗin nan da magana rushewar aure a gidaje. Ta yaya wannan matsalar ke lalata makoma arewa idan muka kalle ta wannan shaye-shayen ta wannan ɓangaren?
To in sun riga sun shiga wannan halin, kaga babu nutsuwa kenan. So sun yi yawa a gari. Kuma shi in garin babu kamar wurin da za a iya ajiye su a kula da su, ko kuma wurin sana'o'i. Yawanci za ka ga sana'o'in nan da suke koya na kuɗi ne. In gwamnati ba ta da shi koko tana da shi amma bai aiki, ba inda za ka ga matasan sun je suna koya don su taimaka ma garinsu ko community ɗinsu ko iyalansu. So dama dalili ke sa wani yake haifan abun. In daga gida ba a iya tallafa musu ba, gwamnati ba ta iya tallafa musu ba, babu wurin sana'o'i, babu wurin da za a yi kamar irin skills acquisition centers ɗin nan.
Center, eh.
Wata rana akwai ba, kuma gwamnati ba za ta iya taimaka ma kowa ba a lokaci. Amma wanda ke son koya, inda da kwai taimakon iyaye suka tsaya a kan shi, ana samun sauƙi.
Iyaye. Dole zai dage koyon kuma ya samu tallafi kenan.
Ya zai koya, Yawwa, haka. To amma kuma rashin wuraren ne da babu da za ka ga yara ba ma wai don ko sun fito daga iyayensu ba, dama akwai mafi yawa da babu gidan iyayen, kawai suna yawo ne haka.
Yawo ne a gari.
To akwai waɗansu wuraren da akwai irin waɗannan centers ɗin, su ake ɗauka, dama dalilin su ake buɗewa a ɗauka a kai don ya rage irin ɓata gari.
Wannan.
A kai su a koya musu sana'a su samu dai suna wuri gwamnati ta san da su. To amma ka yi tunanin inda kuma babu, to dole ne a ci gaba da samun issues.
Da wannan. To kenan idan gwamnati bata iya tasowa ta yi wani abu a kai ba, kenan abin zai shafi ta a tattalin arziki ma kenan. Tunda me za su
Yana shafa sosai, yana shafan. Zaka ga in kai ka killace naka yaran, kai gidajen da suke iya taimaka ma iyalinsu, ba ka taimaka ma wani ba. Mafi yawa zaka gani ka kasa sakewa da rayuwan da ya kamata. Kullum yanzu shine muke gani. Ga dai ka naka yaran an ka sun yi makaranta, suna da aiki, sun yi mai, amma dole zai fito ai. Akwai kuma 'yan wanda suke idonsu na kansu, wanda su ba su sami irin wannan rayuwan ba, to irinsu ne suke damun mu yanzu. Sabida an kashi biyu.
An taimaka ma wa'yansu ko wa'yansu suna da me ake ce mashi, support.
Wasu Gata.
Gata. Wa'yansu kuma ba su, mafi yawa ba su da shi.
Babu,
To mafi yawan nan su ne yanzu suke damun al'umma.
Gaskiya.
Yawwa.
Sai ga abin kyan ga kenan ya dawo dai gwamnatin kenan, saboda ƙarshe za ta ta wahala kuma ya za a yi da su?
Ya dawo ma gwamnatin. Za ta Ta wahala. Ana ta neman yau a ce an yi nan, an yi nan, ana ta Back and forth.
Kafin mu je maganar matsalar wannan shaye-shayen a kan mata da maganar shaye-shaye, bari mu je ɗan hutun rabin lokaci mu dawo.
To, insha
A masu sauraro da kallon mu, kar ku manta shirin Mabuɗi ne. A shirin Mabuɗi a koyaushe muna tattauna ne akan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya musamman, domin me mu samu mafitar da za mu gudu tare mu tsira tare. Bari mu je mu da kar a manta a yi subscribing a tashar mu ta Mabuɗi da ke YouTube, sannan kuma za a iya kallon shirin Mabuɗi a abokanmu na talabijin, wato kamar su Liberty TV da su Muhasa TV da kuma Tozali TV. Za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da dawowa cikin shirin, inda muke tattauna akan matsalar shaye-shaye, musamman in muka kalla ta ɓangaren mata da ƙananan yara ko kuma matasa. A Hajiya, mun dawo, Hajiya Sadiya.
Sannu, yawa.
So muna magana kafin mu tafi hutu, matsalar shaye-shaye a wurin mata, abin yake, me ƙarfin matsalar, sannan kuma menene yake kawo abin?
To, na matan gaskiya yana da ɗaura kai. Abubuwan da ake ji a matsayina na 'yar jarida, in muka je jin labarukan da yake zuwa mana da kuma ko a irin community, za ka ji akwai dalilai iri-iri. Yawanci mafi yawansu a mutuwar yana farowa a ma'aurata, a mutuwan aure. Mace za ta fito daga gidan aure babu ko ba ta da komi, ba ta da kowa.
Ba madafa.
Ba ta da madafa gaskiya. So irin haka yana sa ta bata ma san daga inda za ta fara ba. Kuma kila a barta da yara. Akwai wanda za su iya guje ma duk wani distraction ko wani abubuwa da makamantan haka. Amma mafi yawansu za ka ga kawai ina irin a ce duniya ta ishe su. Yawwa, kawai.
irin ya Zami ne.
Yawwa, kuma mafi yawan abokan da zaka samu irin ire-iren haka ke jawowa. Wanda zai maka tallafin ba kowa bane yake iyawa. Ba su ma samu, ba su ma san daga inda za su je ba. So wannan yana sa su da kuma wanda suke da halin su, kullum muna ganin cewa kawai wani irin rayuwa ne ya zo mana da ana ganin shi kamar ci gaba. In ka ƙure a rayuwa, ka rasa ma me za ka yi, in tafiyan ne ka yi, in kayan ne ka saka, in mota ne, kana da dai Komai, sai ka ga kawai abin da ya rage.
komai ya zo. Bari a yi kaza.
Yauwa, don ka zama wani fitacce haka.
Eh, ka bi Kai ma ka fice.
To akwai kuma wa'annan. So kaga wannan ba rashi ba ne. Yauwa, kawai dama ce ta samu, bari su yi abin da suke yi. To akwai kuma wanda ake ce ma peer pressure na sabida abokanka suna yi, yawa Suke zagaye da kai suna yi, ni ma bari na yi.
Wanda suke zagaye da kai. Kar su ma ce ba kaman kai ba tare kuke kawai.
Yawwa, ba tare kuke ba.
Ko su juya ma baya.
Wata sa'in kullum nakan ce kan fara daga magungunan ma da muke sha su taimaka mana. Sai a zo a yi abusing ɗin shi ya zama wani abu daban. Wata rana kawai daga ɗanɗano, wata rana damuwa, in kika sha wannan shi kenan. Sai in ce bari in sha kawai in ɗanɗana yau ne kawai. To amma abu da baka san inda dama zai kai ka ba. Ka fara shi yau, ka yi kaɗan, gobe, jibi, gata, sai ya zama jiki. Sai ka kasa bari.
Na gane.
Sai zo ya haɗu kuma kaga ya zama wani abu daban. Tun kana kaɗan kaɗan za a fara gane kai wani irin mutum ne. Sabida daga yanayin da kake fita ko da abin da kake faɗa, nan da nan mai shaye-shaye za ka gane shi.
Da gudu.
So ba ma wani abun ɓoyayye ba ne abu za ka rinƙa shaye ba a sani ba.
Dole za a gani, zai fito fili.
Eh, to gaskiya mafi yawa.
To akwai wanda suke kallon kamar da kika magana cewa wani lokaci mata da suka fito daga gidan mazajen suna samun wannan matsalar ta damuwa, sai su fada irin wannan halayen, ba kila sun haɗu da mutanen da ba na gari ba.
Amma to wani ɗan abu kuma sai ki ga yanzu ai akwai kuma rukunin da matan aure ne kuma a gidajensu ne
Eh, suke yi, suke yi, dan mazajen su na yi, su ma sai su ce suna yi. Wayansu mazajen ba sa yi, zaka ga kawai wani kila kaman group ne haka, ta samu kanta a cikin wani group.
Wasu wata 'yar da'irar ƙawaye.
Yawwa, haka shi ma duk yana cikin ci gaba ne. Ko kuma Yawwa, an waye.
Ana ga an waye.
Haka za a sa ka a ciki ka fara. Wani wata rana kuma kawai ra'ayi ne. Kawai kana da ra'ayin yi ne, kana ganin ba wani abu ba ne. Wata ranan kuma damuwa ne.
Damuwa, eh.
Amma kan ana samu da yawa a cikin gidan auren ana yi. Gaskiya.
To misali in aka kwatanta yadda matan ke sha da kuma maza su yi, wanne ne a nauyi ya fi hatsari ne?
To ni dai ina ganin na matan ya fi hatsari.
Me yasa kike ganin haka?
Eh, sabida ka san su mata su ne ke riƙe gida. Ko da namiji yana da matsala, ko da shi ne ke shaye-shayen, tana da hankalinta, tana kan ƙafanta, za ta taimaka ma kanta, za ta taimaka ma yaranta. To amma idan macen ne ke da damuwa
Har take yi.
Take yi, dole dai akwai yanda za ka ga namiji ba ko da yaushe ba ne yake da lokaci da za a ce shi ne gida ake hannun shi. Shi ne yara ke ganin shi.
Eh, ko ko ya yini a gida.
Ya yini a gida.
Wani ma yaron ba lallai su gane ma yana sha ba. Saboda baya nan.
To shi ne, to ya fi abin ya fi hatsari akan mace.
Ita tana da yara.
Sabida Yaran ma yana zama musu abin kunya in aka zo aka sani, ko mace ba za ta iya kula da su ba, babu dai nutsuwa, babu hankali. So kaga gida ya watse.
Gida ya samu matsala.
Ya samu matsala.
To idan muna son mu yi rigakafin wannan abin ta yadda za mu datse wannan matan ko mazan ko matasa ko yara duka daga wannan matsalar shaye-shaye, menene hanyar da ya kamata a ɗauka ne?
Abi. To gaskiya wannan yana ƙunshe a hannun kowa. To a fannin mass media,
Gidajen jaridu.
Yauwa, da jaridu da gida TV da rediyo da gwamnati da iyaye da community da wuraren su religion centers, wurin Addinai, yawa.
Rediyo. Wuraren addinai haka.
Sabida ni irin aikin da nake yi ba wai kullum wai sabida wai dan kana neman kuɗi ba ne dama. Irin wannan
Aikin.
ƙungiyar idan ka kafa shi, sai in kana da ra'ayin yi dama.
Eh, wanda ka ɗauka cewa na sa aka.
Kana da haƙurin shi. Yawwa. So yawanci muna zuwa wurin gwamnati mu rubuta musu muna son mu taimaka ma irin communities ɗin, youth and women ɗin nan. To akwai lokacin kamar sallan bara da ya wuce, sai muka je, sai gwamnati ta muka haɗa kai da ita, aka ba mu wuri kyauta, mu kawo matasa mu nuna musu wani rayuwa daban da ba wanda suka sani ba. Muka kawo su, muka zo aka yi wasanni, aka yi kamar kasuwan baje koli da ake yi, amma musamman nasu ne muka yi ma.
Da ake yi.
Sai mu je mu same su, kuna da sana'o'i, me kuke yi, ku su wane ne, me ke sa ku yin abin da kuke yi?
Da kuke yi.
Za ka ji labarai daga wurinsu iri, kuma mafi yawansu suna da basira. Babu kawai.
Ba za ka ji cewa daƙiƙai ba ne, a'a, da basira, amma ga shaye-shaye ya zo ya shiga.
A'a. Da muka kawo su, aka zo aka yi masu sana'a, muka nuna musu yadda za su yi girke-girke ko yadda za su kawo kayan sai da siyarwa su zo wurin.
Kaya.
Sun ji daɗi sosai da suka zo suna tare da mu, ba su ma taɓa irin abu haka ba. A ce an zo an yi wasanni don sabida su, an bar su sun shigo, aka ba su kyauta, ci da sha, ko bi sabida gwamnati mun haɗa.
Yara ne kamar rukunin shekara nawa? Da mata ne?
Matasa ne.
Matasa ne kawai, har da mata, Oh, ko an haɗa.
Da har matan aure duk sun fito, sun ji daɗi, an haɗa, an haɗa, suka ji daɗi, har an yi kwana 3 ana yi.
Oh, jera aka yi.
Aka jera ana yi.
Kamar wani bikin baje koli aka yi kawai na.
Haka, amma dai duk za a zo akwai wasanni, irin kayan wasanni yaran nan su bouncing castle aka kawo muka yawa ake hura yara su hau, da muka ɗan yi packaging irin su snacks, drinks dai aka babba su.
Oh, su zo irin da ake hurawa ɗin nan, su hau.
So abin ya musu daɗi sosai, kuma mun zauna mun yi magana da su. Zaka ga wani kawai zai ce maka yana da sha'awan yin waƙa, sai a ce to fito ka zo ka yi.
Ka yi magani.
Kuma zaka ga sun yin.
Sai ga talent ɗin ta fito.
Eh, sai ka ga talent ɗin ya fito. A wannan ya ce zane yake so, a wannan ya ce shi yana son yana sai da kaya ne, amma yana ɗan ɗinka, bai ma san, kawai a community ɗin shi kawai muka ce ka kawo wurin.
Ko ba wanda ma ya siya, mu sai mu daure mu saya.
Ƙwarai.
Sai muka kawo su haka mu ƙarfafa gwiwansu.
A ƙarfafa gwiwarsu.
So haka muke yi. Yawanci muna yi lokacin sallah ne, lokacin bikin sallah. To kaga kenan in za a iya rinka yin irin haka, ko a buɗe wani wuri da za a rinka kawo su a nuna musu su ma, kamar a ja su a jiki.
A nuna musu su ma 'ya'ya ne, mutane.
Su ma 'ya'ya ne, mutane ne. Ina ga zai rage abubuwa da yawa. Rashin jawo su ne da rashin inda za su je su sai su ga kawai su an bar su a baya. So abu kaɗan da suka samu, sai ka ga kullum aka babu jituwa a gari, za ka ga an fasa nan, an ƙona nan. Akwai wannan ƙuncin yake damun su.
Dole.
Amma haka na saba da su, suna nan ina tare da su, suna kira na duk wani abu dai da inda zan, duk inda ake wani samun ɗan tallafin zuwa makaranta mu nema, ko ba dukansu ba, ko mutum ɗaya ne muka samu ya samu tallafi, mun dai ɗauko mutum ɗaya ya samu ya tafi makaranta, ko mutum ɗaya ya je ya koya sana'a, ko mutum ɗaya ya samu tallafi.
Shikenan.
So a haka dai muke jawo su kaɗan kaɗan dai muna taimaka musu har Allah ya sa.
To yaya mutanen gari su kuma, kuna samun da suke shigowa su ce bari su tallafa da kuɗi ko gudunmawa, ko gwamnati ta ce ga wani abu, ko ku kuna nema tallafin?
Eh, muna neman tallafi daga mutanen gari, kuma gaskiya ana samu. Eh, musamman Eh, suna bayarwa.
Suna bayarwa.
Suna bayarwa sosai. Akwai masu taimakawa in suka ji abin da kake yi kuma suka ga ba wani wai neman gina kanka kake yi akan ba.
Yawa Aikin saboda Allah kake.
Eh, sai shi yasa yanzu duk muke haɗa gwiwa da gwamnati, da sun ji abin da muke yi, nan da nan sai kaga an ba mu dama mun aikata ko wani training ne ko wani shirye-shirye dai na Eh, suna ba mu su biya Yawa, a ba su tallafi, a ga sana'o'insu, a ga yadda za a taimaka musu.
Sai su ba ku kuɗi. Musamman a jihohi. Ina kuka faɗaɗa aikin naku, iya wani gari da wani gari kuke yi?
To dai gaskiya ba duk muna bin ƙasashen arewa. To mun je Bauchi, daga Bauchi mun faro daga Kaduna.
Kaduna.
Eh, mun je Bauchi. Yanzu muna son mu shiga Sokoto, muna son mu shiga Birnin Kebbi, mu je har ƙasar Benue.
Benue.
Shi ma muna magana da su.
Ok, yankin Benue.
Eh, so in muka kaman yanzu duk abin da muka yi in Eh, jihar Benue.
Oh, jihar Benue.
Idan muka duk abin da muke yi muka yi, in muka rubuta mu sai mu aika, gashi a wannan garin abin da muka yi. Kuma ana samun wanda muka tallafa ma, muka taimaka ma, suna ba mu feedback akan yawa abubuwan da aka yi.
Na gane. Kuna amfani da social media kamar tun da zamanin digital media ne?
Eh, sosai.
Don ku cimma matasan da tunda suna yawanci suna can.
Sosai muna amfani da shi, suna ganin abubuwan da muke yi. To don haka ne ma idan aka ga success stories ɗinmu, so sai kaga an ba mu dama mun je wani garin, mun je mun yi shirye-shirye.
Kun yi. Da menene fatan ki daga nan zuwa shekara 5 ko 10 a wannan aikin da kike?
To, in ga cewa na duk ƙasashen arewacin Najeriya mu ga mun samu shiga, ko ba mu taimaka ma duka ba, mu ga dai mun samu at least dai mun taimaka ma communities ɗin dai, mun taɓa rayuka, an ba su tallafi, an koya musu yadda za su tallafa sana'o'insu, ko wa'yansu za ka gama ba su da shi, ba su da dama, amma mun zo mun koya musu, sun san da mu.
Allah ya kai
To duk haka muke fata mu ga dai mun gini, ba ma sai mun nema taimakon wasu ba.
wasu Ya zama an ginu.
Mun tsaya akan kafan mu, mu ma mu buɗe wannan skills acquisition center da muke faɗa, mu ga a ko ina akwai da wanda ba su da gata suna da inda za su je mu ƙara taimaka A ba su gata.
Su kai gata, a ba su gata.
Akwai na gwamnatin, amma mu ƙara ya zama cewa kowa da kowa zai samu ci gaban rayuwa, sai a rage abubuwan da ke hana mu zama a gari.
Haɗa ƙarfi da ƙarfi. To kina da shawara ga gwamnati akan irin wannan ayyukan naku?
Yes, ina da shawara ga gwamnati.
To bismillah.
Haka.
Ai tunda zaman dama sai a ji ne, kowa ya ji nashi ɓangaren.
Gaskiya ne. Shine, to shawara na shine dai partnership ɗin da muke yi.
Haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa da ake yi ya kamata a ƙara ƙarfafa shi, a ƙara ba ma, ba wai ni kaɗai ba, mai duk masu irin wannan aikin su ma su samu dama. In yau a ce mu 10 muke irin wannan aikin, mun zo duk mun haɗu da gwamnati, mun taimaka, Ina ga za a samu rinka samun sauƙi. Ba wai mutum ɗaya ba, ba aikin mutum ɗaya ba ne. Ya kamata ana da inda za a rinka taimaka ma families. Yawwa, iyali, communities, a buɗe wurare da yawa. Yanzu kaga kamar a Kaduna, ba da daɗewa ba shugaban ƙasa ya zo ya buɗe, ya yi launching ɗin Institute of Vocational and Education and Skills Center a Rigachikun.
Acquisition ɗin nan? Center. Oh, eh, na Rigachikun ɗin nan, eh.
Yawwa. Babu sana'an da babu a wurin, komai kayan da za su yi amfani da shi, komai a kai. Su ma kaga target audience ɗin su ne dama 'yan zaune gari banza. To yanzu an kwashe su duk an kai su nan. Ko da dai a ce a cikin mutane nawa da ke Kaduna, a ce ko da kwatansu aka samu dai, wa'annan an gama da su, wa'yansu sun zo.
Aka yi. An ƙaru.
An ƙaru sosai. Ba wai ilimi ba ne na aji, a'a, ilimi ne da za su ci gaba da rayuwansu. Ko da suna shaye-shayen, suna ilimin, suna da abin da za su taimaka.
Ilimin ma sai zo ya hana su.
In suna da abin da suke yi su taimaka, za ka ga kaɗan kaɗan sun bar wancan. Dama a rashin abin yi ne suka samu kansu a cikin wannan abin.
Gwamnati ta ƙara ƙaimi a irin wannan abubuwan kenan.
Yawwa, irin a bubbuɗe su da yawa, kuma a ci gaba da kula da wurin.
Kula da su, kai ka a gina a haɗa ya rushe bayan shekara ɗaya biyu.
Ya rushe. Yawwa, kamar wannan yanzu sabo ne, da wurin kwanansu da wurin cin abincinsu, an ebai instructors da za su zo su koya musu. To da za a ci gaba da wannan, Yawa, ya taimaka a sake buɗe wani.
Da ya taimaka.
To ire-iren haka.
Na gane. To muna godiya sosai, Hajiya Sadiya, da ki sami lokacin tattaunawa da mu a cikin shirin Mabuɗi. Kuma in Allah ya so, a lokaci zuwa lokaci in kika samu dama, wannan ƙofar a buɗe take na Mabuɗi. Kina iya ko wani tsari ya fito kina son ki tattauna, a koyaushe, ta bature, you are welcome here.
Insha Allah. To thank you so much. Na gode ƙwarai da gayyata na.
Madalla.
Yawa.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, magana ta shaye-shaye ko kuma tarbiyyar iyali ko kuma yankinmu na arewa da yadda zai ci gaba, nauyi ne da ya rataya a kan kowa. Nauyin da ya rataya a kanmu, ni da kai da ke da ku duka, ya rataya har da gwamnatocinmu. Saboda haka mu zage damtse don ganin cewa mun ga zurfin ruwa da na gaba, kuma mun koyi darasi, sannan me yankinmu ya ci gaba saboda amfaninmu da 'ya'yanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Na gode.